من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan a marece na Jimu'a a 13 ga watan Jumada a Thaniya, hijira a waton shekara ta 1441, wanda ya yi daidai da 7 ga watan 2 miladiya shekara ta 2020. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafin shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammadin Habib Al-Mawardi, littafin da ya yi game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Mun ji taryan-taryan ɗaya bayan ɗaya a wannan babin da muke na bakwai, wanda yake magana game da abin da ya shafi juyar da abin nan ƙara saboda wasu dalilai da muka ambata da hikimomi da mutum idan aka kawo mashi ƙara zai juyar da ƙara ya miƙa ma wani wanda ya ga ya dace, ko dai don rashin ƙwarewar shi a wannan ɓangaren, ko don shi yana da sha'awa da interest game da wannan ɗaya daga cikin masu jayayya. Muka je cewa ga yadda sai ya juyar da shari'a ya ba wani wanda ya fi ƙwarewa, wanda ya fi shi sani, ko kuma wanda bai da sha'awa, bai da masaniya ga dukkansu waɗanda suke jayayya game da wannan shari'a. To mun ji cewa ana iya a transfer ɗin ƙara zuwa ga masani wanda yana da haƙƙi ya ƙarar, irin alƙali. Mun ji kuma ana iya kai kamar wani wanda yake da mutunci ko kuma malami domin ya shiga tsakani ya yi abin da ya dace. Mun ji duka kashe-kashen da malam ya kawo a wannan. To yau sai bayani a ƙarshen wannan babi da yake babin bai da yawa, babi na bakwai na wannan shine shafi na 136, shafi na 136. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa idza kana kadhalika falitawqi'i halan. أحدهما أن يحال به على إجابة الخصم إلى ملتمسه فيعتبر فيه حينئذ ما سأل الخصم في ظلامته، ويصير النظر مقصورا عليه. فإن سأل الوساطة أو الكشف للصورة كان التوقيع موجبا له، وكان النظر مقصورا عليه. وسواء خرج التوقيع مخرج الأمر كقوله أجبه إلى ملتمسه، أو خرج مخرج الحكاية كقوله رأيك في إجابته إلى ملتمسه كان موقعا لأنه لا يقتضي ولاية يلزم حكمها، فكان أمرها أخف. فإن سأل المتظلم في قصته الحكم بينهما فلا بد أن يكون الخصم مسمى والخصومة مذكورة لتصح الولاية عليها. فإن لم يسم الخصم ولم تذكر الخصومة لم تصح الولاية لأنها ليست ولاية عامة فيهمل على عمومها، ولا خاصة للجهل بها. وإن سمى رافع القصة خصمه وذكر خصومته نذر في التوقيع بإجابته إلى ملتمسه، فإن خرج مخرج الأمر فوقع وأجاب إلى ملتمسه وعمل به بما التمسه صحت ولايته في الحكم بينهما. فهذا التوقيع وإن خرج مخرج الحكاية للحال فوقع رأيك في إجابته إلى ملتمسه، فهذا التوقيع خارج في الأعمال السلطانية مخرج الأمر، والعرف باستعماله فيها معتاد. فأما في الأحكام الدينية فقد جوزته طائفة من الفقهاء اعتبارا في العرف فيه وصحت به الولاية، ومنعت طائفة أخرى في جوازه وانعقاد الولاية به حتى يقترن به أمر تنعقد ولايته به اعتبارا بمعاني الألفاظ. فلو كان رافع القصة سأل التوقيع بالحكم بينهما فوقع بإجابته إلى ملتمسه من يعتبر العرف المعتاد صحت الولاية بهذا التوقيع، وإن وقع من يعتبر معاني الألفاظ لم تصح به الولاية لأنه سأل التوقيع بالحكم ولم يسأل الحكم. Jama'a, wannan paragraph ɗin mai tsawo wanda malam ya yi branches ƙwarai a ƙarƙashin wannan, zan taƙaita shi a yadda ɗan kusanto da shi ga fahimtar ku insha Allah. Fatan Allah mana jagora. Malam nan abin da yake cewa, shi wannan saryar da ƙara a juyar da shari'a ko wata husuma zuwa ga wani daga wanda aka kawo maƙara, ko shugaba ya saka wani, mun je duka abin da ya ƙunshi wannan. Sai ce to duka shari'at yana iya zama ta zama hali biyu a yanayi biyu. Yanayi na farko shine shi wanda ke nema yake abokin husuma, ɗaya daga cikin litigant, ya kawo ƙara na zaluncin da aka yi mashi da matsalar da take tsakanin shi da ɗan uwan shi wancan ɓangare na biyu. A nan yana iya buƙata ya ce yana so a ƙwatan mashi hakkin shi, ko kuma ba hakkin shi yake so a ƙwatan mashi ba, shi dai yana so a yi musu sulhu. Jama'a, wani lokaci mutum ba ƙara yake nema ba, shi son yake a zauna lafiya. Ina ake samun irin wannan? Mutum kana mu'amala da shi shekara da shekaru, ƙila abokinka ne, wata harkar sana'a ta haɗa ku, ƙila ya cuce ka ko aka samu matsala. Kai wannan mu'amala ba ka son ta yanke tsakaninka da shi. Ƙila abokinka ne tun tashi, surukinka ne, yayanka ne, wani ne wanda dai akwai nauyi tsakaninku, ko malaminka ne, sai ya zama wani rikici ya shiga tsakaninku. To kaga a nan baka cika son cewa ka kai ƙarar shi na cewa a yi muku shari'a ba, a karɓi hakkinka ko da ƙarya ko da girma ko da arziki, ba a cika wannan ba. Amma kuma za ka iya kai ma wani shugaba a ɓoye a kaikaice, ka ce mashi wane kaji kaji yadda muke da wani, childhood friend ɗina ne, matsala ta haɗa mu, na ba shi kuɗi, kaji kaji yadda aka yi, kuɗin sun lalace ko kuma ga dai abin da ya faru. Ni ba abin da nake so ba, ina son a yi mana sulhu tsakaninmu. Kun gane ko jama'a ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa sulhu khair, sulhu shi ya zama alkhairi. Ashe kenan jama'a, idan ɗan adam, idan wani wanda yake gudun alaƙar ku ta lalace ya nemi cewa da a yi maka sulhu tsakaninku, a yi maka sulhu, to ka yadda. Kada ka ce a'a ya kai kotu, ba a son haka.
Ba dai sulhu yake so ba, yana son a yi magana ko? Shi ba rikici yake so ba, yana son a yi muku sulhu. Ko kuma ƙila shi ma ɗin ya cuce ka, yau ba kai aka cuta ba, ya ruga da gudu cewa ka ba shi kaza amma ga abin da ya faru, sai ka rugo wajen Imam ka ce don Allah ka shiga tsakaninmu kai muna sulhu. Ana wannan. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shine branches ɗin da malam yake ta magana, in kaza ya faru ga yadda za a yi, in kaza ya faru ga yadda za a yi. Kun gane ko jama'a ko? To nan malam ya ci gaba da cewa idan ya nemi a yi sulhu ba za a juyar da ita ba a ce a yi shari'a. Kun gane jama'a? A mai da ita matsayin hukunci a yi sulhu ɗin, sai in sulhu ɗin ya cutura. Haka kuma idan aka kawo matsala wajen shugaba, akwai matsalar da in sulhu ne ba sai an bayyana ba, amma in shari'a ce sai an faɗi matsalar, an faɗi kuma meye ainihin duk genesis na wannan, an yi bayani gaba ɗaya. Jama'a, wani irin sulhu ne ake yi ba a faɗi abin da yake tsakani ba? Kowa bai san abin da shi wanda yake sulhun bai san abin da yake mata da miji. Eh, yanzu idan mata da miji mata ta kawo ƙarar mijin ta ce tana so a yi musu sulhu wajen wani, me ya faru? A'a, ita dai tana son a shirya su, babu buƙata. Wanda ta kawo, malami kada shi tsaye ce lalle sai an faɗi, lalle sai an faɗi da abin da wannan matsalar ce. A'a, ka rufe asiri. Kun gane jama'a ko? Kila akwai abin da idan ta faɗe shi auren su za a yi sulhun ma ba zai yi ba, ko ba haka ba? Ana faɗe shi auren ya lalace, amma ta ce a yi musu sulhu. Kun gane jama'a ko? Akwai wani abin da je a kwanan nan, amma abin ban haushi, abin ban takaici, wanda baya da daɗin ji, abin da ya faru, aka ce yan BBC, yan BBC ne ko America, Voice of America. Ni to me wannan abubuwan, wannan bala'ukan bai kamata ana yaɗa su, kun gane, ana yaɗa su irin wannan abin ba. Ya kamata a su masu harkar nan ta gidajen rediyo na international, ko babu komi, ko da ethics na gidan jarida ya nuna musu su yi wasu abubuwa, ya kamata su kula da addini da kuma abin da ya shafi al'adunmu. Mu fa ba kamar Turawa muke ba, addininmu daban, al'adanmu daban. Turawa kome babu kunya a faɗa kowa ya ji. Kun gane jama'a? To amma mu al'adanmu ta bambanta da ta Bature da waɗannan wanda ake cewa mutanen yammacin duniya. Addininmu ya bambanta da nasu. Bai kamata wasu abubuwa ba. To wannan abin da aka kawo ga rediyo a duk duniya ta ji tsakanin ma'aurata, wannan bala'in, to bayan ji meye ma'anar shi? Kun gane abin da nake nufi? Meye ma'anar shi? Ila kun gane abin da nake so in faɗa. Abin da ya faru tsakanin ma'auratayya da family ɗin, yanzu me muka amfana da shi? Yanzu in tsakanin iyaye ne su kula da yaransu da wani can namiji wanda an na waje, yana da kyau a jiya mutane su yi hannun a yawa mutane hannunka mai sanda, ko ba haka ba? To yanzu tsakanin uwa da ɗiya da yara, wannan abin zai sa a ba auratayya? Zai sa? To don haka irin wannan bala'in ina kira ga irin masu aikin jarida, ko da za ku su kula da ethics na jarida, lalle su riƙa kula da al'adu da matsala ta addini namu. Mutum kamar da Bahaushe ke cewa bai kirari ya soka ma kanshi wuƙa.
Kun gane abin da nake nufi ko? Wanda suka ji sun ji, wanda ba su ji ba da Allah kada ma su ji. Bai da amfani.
In ka dubi wannan wadda ta yi ita kanta ba musulma ba ce, sai a ce menene ma manufar yin wannan? Grace Alheri Abdu ce ita ta yi wannan.
To, yes, kun gani? Wadda ta yi anchoring ɗin, amma shi ya aika mata, wanda ya ɗauka rahoton ai musulmi ne. Haka ne jama'a? Wanda ya ɗauka rahoton musulmi ne. Bai kamata ba. Al'adarmu da mutuncinmu bai kamata ba. Ya kamata duk wani abu, shin wai kun san ko ga harkar jarida ko su ana koya musu akwai abin da morally da kuma abin da ya shafi security bai kamata a yi shi ba. Yanzu abin da ya faru, wa'annan yaran da aka ɗauko aka sace a ya sunan garin ƙasashen kudu ɗin nan aka kawo su. Ban san wanda ya ɗauko wannan rahoton ba, ko is professional ko kuma kawai daga sama ya hau aikin jarida. Wai ga yarinya da hoton da huskarta ana gwadowa, wai cewa wai an yi ta lalata da ita. To me ake son a faɗa a cikin nan? Mutuncinta ne ake ci. Wannan hoton zai tsaya har shekara 100. Ba ku san wannan yare ba zuwa gaba za ta iya zama uwar wani, za ta iya zama matar wani? Ya kamata 'yan jarida su riƙa kula da wannan. An yi abu, shin kun san bala'u'ukan da ake yi a ɓoye? Akwai wanda idan wani abu, wani cin mutunci idan aka yi maka, wala ba za ka iya faɗin shi ba, sai dai ka bar ma Allah. Dan ko ka faɗe shi, hakkinka komai aka yi ba a ƙwato maka hakkinka ba, dan an ci mutuncinka. Wanda ya maka wannan cin mutunci, ko kashe shi aka yi ba a ɗauko maka hakkinka ba. Yanzu irin abubuwan da suke faruwa a detention na abin nan jami'an tsaro, Allah ɗaya ya san abubuwan da bala'ukan da ake yi. Amma duk mutum mai mutunci idan ya fito ba zai faɗi abin da aka yi mashi ba, zai bar ma Allah ya Allah ya isa. Kun gane ku jama'a? Amma wani ana faɗin wannan abin, ana faɗin wannan abin, ciwon zuciya zai same shi mutu. To don haka jama'a, idan mutum ya kawo maka sulhu ya ce ga abin da ya faru tsakanin shi da iyalin shi, idan ya gaya maka akwai buƙata ka tsaya ka abin nan, in bai gaya maka babu buƙata sai ka buɗe komi. Wannan sirri ne tsakaninsu. Kun gane jama'a ko? To in kuma ya kai hukunci, to wannan ana buƙata a yi hukunci, don hukunci ya bambanta da sulhu. In alƙali zai hukunci, shi kan sai alƙali ya san abin da yake hukunci. Kun gane? Amma dai sulhu shi kan ba a cewa sai an buɗe komai. Wani lokaci wajen sulhu a buɗe komai ɗin shi ke ɓata ta tashi daga sulhu. Kun gane ko jama'a ko? Kun gane wannan nukta ɗin da muke faɗa ko? To shine duk branches ɗin da yake faɗa akan wannan abubuwa. Jama'a, ya kamata malamai da dattijai ya kamata a ce suna da skills na iya yin sulhu. Wani lokaci idan aka je sulhu, maimakon mutum ya zama a yi gyara, sai ya zama inda ma ba a yi sulhun ba ya fi dama-dama, abin da aka je aka yi ya fi bala'i. Ko ba haka ba jama'a ko? To don haka jama'a ya kamata a kula da wannan. A sauran wannan duka abin nan branches ne yayi suke karanta su abin nan sai su duba. Wal halar thaniya, hali na biyu da yake kasancewa na juyar da ƙara fi tawqi'ati an yuhala fihi ala ijabati al-khasmi ila ma sa'ala wa yusta'nafa fihi al-amru bima tadammana fayasiru ma tadammanahu at-tawqi huwa al-mu'tabar fi al-wilaya. Fa in kana kadhalika falahu thalathatu ahwal: halu kamalin wa halu jawazin wa halun yakhlu min al-amrayn. Yace na biyu na juyar da ƙara daga wani zuwa wani shine karɓa ma abokin husuma buƙatar da ya yi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan buƙatar da ya yi ta cewa a juyar da shari'a ɗin, kamar da muka sha faɗa, idan tonon asiri ya yi yawa, idan masu ƙara su gani sai su ce to suna son da Allah dai alƙali ya yi haƙuri a yi wannan abin a wajen kotu. Kun gane jama'a ko? Ko kuma a yi shi abin nan a rufaffa kotu, me ake ce mata?
Eh? Eh? A ba out of court ba. Na kotu ɗin amma a rufe kotu. Eh? A kotu za a yi, amma ba a barin kowa ya shigo. Kun gane? Yes, eh? Eh, close trial. Kun gane? Irin wanda ake wa wannan abin da ya zama haƙiƙani na family ne mai zurfi, ko kuma abin da ya ta'allaka da mutuncin ƙaramin yaro. Kun gane? Yanzu an samu misali wani, Allah ya tsare, ya lalata wata ƙaramar yarinya. Saboda mutuncin wannan yarinyar, kiyaye mutuncinta. Kun gane ko jama'a ko? Saboda kiyaye mutuncinta, ba wai don shi ba, sai a yi close trial. Kun gane jama'a? Domin a mutunta. To kun ga ashe su nan fa alƙali aka kai makara aka ce a yi close trial don a mutunta wannan yaron ko wannan yarinyar. To ina ga aikin jarida, waɗannan wanda za su je su ɗauka rahoto, su samu wadda tana cikin damuwa, babu abin da ba za ta iya faɗi ba. Yanzu wannan matar ta Kaduna ɗin nan da aka hira da ita, da yanzu za a sake wannan hirar da ita, bayan zaton za ta yadda ba, za ta yi da na sani. Sannan ku duba abin da ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, Allah alamu. Yanzu kuna ganin irin wannan cin mutunci, families ɗin guda biyu suna iya yadda a sake dawo a yi auren, auren ya ci gaba? Ai an gama komi. Akwai abin da ya wuce wannan? Akwai gaba ga wannan? Jama'a, ina fata kun fahimci magana da nake yi, ba abin nan ba ni son maimaita ta. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba, Allah baka da bakin ciki ma za ka in ka ji wannan magana, baka da buƙatar jinta. Bata maka rai za ta yi, ka je ka tsani kanka, kai ma kanka ka tsani kanka. Don haka ba buƙata ka tambayi ɗan uwanka cewa me ake nufi. Bala'i ne na family guda biyu, mata ke tona ma mijinta asiri. Shine wani ɗan jarida, unprofessional ɗan jarida, ya tafi ya kwaso ya miƙa ma Alheri Audu. Duk wanda ji wannan abin sai ya yi baƙin ciki. To yanzu su wannan yaran, ya kake gani yanzu in sun girma? Kuma sai da an ka faɗi sirrinsu, daga inda ubansu yake, da aikin da ubansu yake, da garinsu, duk wanda ya san wannan familin ya san su. Wallahi jama'a, shi mutunci kome mutunci madara ne, idan ya zube baya kwasuwa. Jama'a, na san a can da ban sani ba, yanzu da aka sa son kuɗi shine gaba. Kun san irin wannan shirin da ake yi da na wasan kwaikwayo? Ai kun ga shirin da ake na wasan kwaikwayo a da, ai decent al'adunmu ne na haƙiƙani, ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Babu wani aro wani al'ada 'yan abin nan Turawa da sauransu. Amma wani zai auri ɗaya daga cikin waɗanda suka yi irin wannan wasan kwaikwayo ɗin ta da ɗan shi. Family ɗinsu suka zo suka ce wallahi baka aurenta. Ɗan wani? Ɗan Daudu. To yanzu ku duba wanda wannan irin wasan kwaikwayo ta da kana ma iya cewa eh ya kamata a yi. Misali, ban ce abin nan, kun gane? To ina ga yanzu irin wani bala'i ka zo ka abin nan. Wannan abin zai yi ta tafiya, musamman irin yanzu komai kai yanzu 'yan siyasa, tun lokacin da babu coverage, babu abin nan, idan abin da aka yi kawai sai a kawo shi yanzu, balle yanzu in shekara 1000 kai abu yanzu ana iya kawo shi. Haka jama'a, ya kamata 'yan jaridunmu da duk aikin da kake yi, ka yi ƙoƙari kafin ka ba da haƙƙi na abin da ka fara protecting ɗin addininka da al'adarka. Kai kada ka yi abin da kai ma zai dawo maka ga abubuwanka. Don haka kowa ya riƙa yi yana tunani, komi za ka yi, ka yi so dubu kafin ka duba abubuwan da ya kamata. Allah ya samu dace. To, na ya ce wannan abin zai ya kasu gida uku. Fa amma halatu allati yakunu tawqi'u fiha kamalan fi sihhatil wilaya فهو أن يتضمن شيئين: أحدهما الأمر بالنظر، والثاني الأمر بالحكم، فيذكر فيه: انظر بين رافع هذه القصة وبين خصمه، وحكم بينهما بالحق وموجب الشرع. فإذا كان كذلك جاز، لأن الحكم لا يكون إلا بالحق الذي يوجهه حكم الشرع، وإنما يذكر ذلك في التوقيعات وصفا لا شرطا. فإن كان هذا التوقيع جامعا لهذين الأمرين من النظر والحكم فهو التوقيع الكامل، ويصح فيه التقليد والولاية. Yace na farko shine a juyar da wannan ƙarar, a ce ma wanda yake kula na ɗai, a ce mai ka duba ka ba da shawara. Jewa ne ka duba abin da ya kamata ka ba da shawara, kamar da muka yi bayani. Na biyu, ka yi hukunci. To shine ne yake cewa idan an ka ce ka yi hukunci, impliedly abin da ake nuhi ka duba sannan kuma ka yi hukunci. Kun gane ko jama'a ko? To don haka duka dai ɗayan waɗannan da aka ambata, in an ka ce ka yi hukunci, ya ce sharaɗi ne saboda za ka yi hukunci da adalci da sauransu. To ana cewa ka yi hukunci, an ce ka duba ka ba da shawara ka yi hukunci, to wannan ya halatta. Abinda ɗaya ake buƙata shine me? Shine a samu dacewa, shi wanda ya ba da, wanda yake da ainihin irin alƙali, ya yadda da wannan hukuncin da ka yi. In bai yadda da wannan hukuncin ba, a hukunci ya zo abin nan ƙasa kenan. Misali, bari mu buga misali da abin da ya shafi gado. Ana rikici tsakanin magidan, tsakanin family akan matsalar gado. Wannan matsalar ba su son a fito da ita. To alƙali zai iya ya yi assigning wani ya ce ka je ka duba abin da ya dace, sannan ka yi hukunci ka faɗa mana, ka zo ka abin nan. To idan ya je shi a matsayin shi na malami ko expert a wannan ɓangaren, duk abin da ya hukunci, idan alƙali ko shi irin wannan nau'in na alƙali da muka ambata ya yadda da wannan hukunci, hukuncin ya zauna, ba wani abu da za a yi. Amma in bai yadda ba, to za a koma kotu. Kun gane ko? Saboda shi jama'a, shi mutunci fa na ɗan adam yana cikin abin da abubuwa guda shidda da musulunci ya zo da kiyaye su. Musulunci ya zo da kiyaye addini. Musulunci ya zo da kiyaye rayuwa ta ɗan adam. Musulunci ya zo da kiyaye da mutunci na ɗan adam, irduhu, mutuncin shi. Musulunci ya zo da kiyaye dukiya ta ɗan adam. Wani ne na shidda? Eh? Jinsi, ainihin halitta ta ɗan adam. Kun gane ko? Shi ainihin ɗan adam, ba wai mutunci ba, rayuwar ta ɗan adam. Kun gane ko jama'a ko? Ya zama ba wai a kashe ta ba, wannan shine rayuwa. A'a, a bar rayuwa ta ɗan adam ta ci gaba. Wa'annan abubuwa guda uku, guda shida, musulunci ya zo da kiyaye su. To wannan kiyaye mutunci na ɗan adam shine mai daraja ta uku. Kiyaye mutuncin ɗan adam yana ma gaba da kiyaye dukiya. Bayan kiyaye addini, sai kiyaye rayuwa, sai kiyaye mutunci na ɗan adam. Kun gane ko jama'a ko? To don haka jama'a, yana da kyau, yana da muhimmanci a ko da yaushe duk abin da za a yi, mun faɗi cewa ko a matsayin wanda aka kawo ƙara, ko a matsayin laifin da ka yi, kana da daraja. Kada laifin da ka yi ya zama cewa a walaƙanta ka, a yi maka abin da ya ma wuce laifinka. Yanzu mutum ne aka yanke zartar mashi da hukuncin cewa za a yi mashi hukuncin kisa. Amma wani irin hukunci musulunci yake so? A yi mashi hukuncin kisa cikin mutunci, cikin darajantawa, don ba shi ba, don ɗan adam ɗin nan kan abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Ba ka ce ai duka ɗaya ne, a'a, ba duka ɗaya ba ne. Dan shi ne ga musulunci ko a hukuncin kisa, da yawa malamai sun tafi akan cewa idan za a wa mutum hukuncin kisa shine a yi mashi hukuncin kisa da takobi.
Ba a harbe shi ba ko a hange shi. Take yanke mutum rai ma ya fita bai ma sani ba. Amma hangin fa, hangin wani sai ya kafin rayuwar nan ta fita sai ya yi fitsari, ya yi zawo, ya yi amai, ya yi mi kafin rayuwar ta fita. Amma idan takobi ne sara guda fat ya tafi. Ai ko bindiga ba ta abin nan. Eh? To an ka tafi harbe shi, an ka harbe mashi ciki ba. Eh? Kun gane ko? Sannan kuma ko da bindiga tana abin nan, ai in ka duba bindiga za a ƙila wajen masu harbi ne zaka ga masu harbi biyar ne ko nawa, duk sai sun lalata mashi jiki. Ko ba haka ba? To don haka lalle wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa idan za a zartar da hukunci shi shari'a ta musulunci nake magana. Kun gane ko jama'a ko? Shine za a kashe mutum da takobi ba da hangin ba, ba da bindiga ba. Saboda duka dai kiyaye mutuncin ɗan. To balle ma a ƙona mutum. Kun gani? Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya aika mutane wajen jihadi, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, idan kun kama maƙiyanku kada ku yi musu musla. Me ake ce ma abin nan musla? A guggutsara mutum, kada a yi musu haka. Saboda ɗan adam ne. Allah ya mutunta ɗan adam a raye a kuma matace. Amma yanzu irin ta'addancin da ɗan adam yake wa ɗan uwan shi ɗan adam, ko dabba aka ce awa wannan dan rayuwa ma gare ta ba za a yi ba. Allah ya samu dace. To sai hala ta uku, wa ammal hala allati yakunu fiha at-tawqi'u ja'izan ma qusurihi an halil kamal, fa huwa an yatadammana al-amru bil hukm duna an-nazari, fayadhkuru fi tawqi'ihi ihkum bayna rafi'i hadhihi al-qissa wa bayna khasmihi, أو يقول اقض بينهم فتصح الولاية بذلك، لأن الحكم والقضاء بينهما لا يكون إلا بعد تقدم النظر، فصار الأمر به متضمنا للنظر لأنه لا يخلو منه. To nan ko a ce mutum ka je inda yake ja'iz ba wajibi ba, shine a ce ya yi hukunci amma ba a ce ya bincika ba. Kun gane ko jama'a ko? Ba a ce ya bincika ba ya duba. Mala ce nan duk abin da za ka yi hukunci ko an ce kada ka duba hukuncin nan, impliedly wannan magana ta dubawa tana ciki. Amma inda bincike baya ciki shine kawai a ce ka me, a ce ka duba. To wannan kan babu wanda ya ce sai ka bincika ka ji matsaloli, ka ji cewa ai ga yadda auren su ya kasance, ga yadda yake cefanen gidan shi, ga mina ne, ga mina ne, duk babu wanda ya ce kai wannan. Kun gane jama'a ko? Amma in za ka yi hukunci shi kan duk abin da yake da alaƙa ga auren nan ta kusa ko ta nesa dole ka bincika. Wannan shine malam ke nuhi. Wa amma al-hala allati yakunu at-tawqi'u fiha khaliyan min kamalin wa jawazin fa huwa an yuzkara fi at-tawqi'i unzur bainahuma فلا تنعقد بهذا التوقيع ولاية، لأن النظر بينهما فلا يهمل الوساطة الجائزة ويحتمل الحكم اللازم وهما في الاحتمال سواء، فلن تنعقد به مع احتمال الولاية فيه في الولاية، وإن ذكر فيه انظر بينهما بالحق فقد قيل إن الولاية به منعقدة لأن الحق ما لزم، وقيل لا تنعقد به لأن الصلح والوساطة حق وإن لم يلزمه، والله أعلم. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Yace to akwai hali na uku wanda ba a ce hukunci ba, kuma a iyaka an ce ya duba tsakaninsu, ya je ya saurare su, kada ya bincika, kada abin nan ya saurare su. Malamai suka ce ai wannan ba zai yiwu ba, don haka ya je ya bincika kuma ya duba. Wasu suka ce a'a, tun nan kada shi ɗauki wannan hukunci latan aqidul wilaya, shugabancin da an ka bashi na wannan tabbas bai yi ba. To almuhim dai duka wa'annan halolin guda uku abubuwa uku ne. Hali na ɗaya a ce ka je ka bincika wannan, ka je ka yi sulhu, sorry. To nan idan aka ce ka je ka yi sulhu, Bincike bai hauka ba, sai in an ce ka bincika. Na biyu shine ka je ka yi hukunci. Hukuncin nan ana iya cewa ka je ka yi hukunci, ka bincika. To mala ya ce da an ce ka bincika da ba a ce ka bincika ba, in dai hukunci za ka yi tsakanin masu husuma biyu, dole ka bincika. Na uku na ƙarshe shine ya zama a ce ka je ka duba, ba a ce ka yi hukunci ba, ba a ce ka bincika ba, iyaka an ce ka saurare su. Mala ya ce wasu malamai sun tafi akan cewa ba a baka komai ba, wasu sun ce kuma an baka. Almuhim dai, abin da ake so a faɗa nan, kamar da mai sharhin wanda littafin ya ambata, duka duk wannan bayanin da malam yake yi shine abu na uku da shari'a ta zo da kiyaye shi, shine kiyaye mutunci na ɗan adam. Ya za a rufa mu ɗan adam asiri? Ya idan ɗan adam ya nemi cewa kada a bayyana mashi asiri, ya za a yi? Kun gane ko jama'a ko? Dan shi tonan asiri wani ya fi son ya mutu. Akwai shekarun baya ake gaya mana, da ke mu ba mu gani ba dai, da idan aka kama ɓarawo, irin 'yan banga ɗin nan da kuke gani, za a bi da abin da ɓarawo ya sata ko ana yawo unguwa-unguwa da bulala ana duka shi. Ko da ke wannan mun gan shi, amma wannan waƙe ina nufin ban ganta ba. A bi ko ina da shi duk wannan garin, wai ana ganin wannan abin zai zama deterrent gare shi. Eh, to tsohon ɓarawo bai zama komi gare shi. Amma wanda ƙaddara ta iza shi ya yi sata, ila ya saci akuya ko ya saci kan tela, ai ina gaya muku wani bai sake kwana 3. Wani ma tun a wajen yawon nan baƙin ciki zai kama shi ya mutu. An ce akwai wani wanda aka taɓa kamawa da wannan, aka biyo gidansu ga kanshi da akuya ɗauke, ya ce a ba zai bi ba. Aka yi aka yi suka kafa duka shi, ya ce ba zai bi, ya ce akwai abin da nashi, duk abin da za a yi mashi a yi mashi. Kun gane ko jama'a ko? Suka ce lallai da duka ya yi mashi duka aka abin da sai ya rungumi ɗaya daga cikin 'yan banga kawai, mota na zuwa kawai da shi da shi duk gaba ɗaya suka mutu. Wannan mutuwa ya hijin ta fi mashi sauƙi bisa ga me? Bisa ga a fito baban matar shi ya zo ya ga abin nan. Ai ba shi ba, su ma wannan surukan ka cutar da su. Don haka wani lokaci ba wai shi mutum ba, family ɗin shi ka cutar da su. Don yanzu misali mutum ka zo ƙofar gidan shi a surukin shi, wai sunan ɓarawo ne, ka zo ana an fito, suna fitowa suka ga abin nan nasu. Matar shi da take gida, ka mata adalci? Kun gane ko jama'a ko? To don haka akwai abubuwa waɗanda ake nuna. Malam ya ce wannan duka bayanin da ake na suturta ɗan adam, in mutum yana neman sulhu a ɓoye, to shine malam yake ta magana game da abubuwa ne na fiƙo ya dunkule a nan. Idan mutum ya nemi tufin asiri, a tufa mashi asiri, sai in ya zama inda bai zama tufin asiri, kamar in mutum ya yanka hukuncin Allah, inda Allah ya ce ai wa mutum bulala, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة لا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم مؤمنين وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Wannan dole a zartar da hukuncin Allah. Amma abin da ya zama ijtihadi wanda ba nassi ba ne, kada a yi. Me ya zama ijtihadi wanda ba nassi ba? Yanzu irin abin nan da 'yan banga suke yi, yana iya ya zama daidai, yana ya zama kuskure, ko ba haka ba? Nassi ne na Alƙur'ani, nassi ne na Alƙur'ani na cewa dole sai ya ɗauki akwai ya bi gidansu kan shi da ita. Kun gane ko jama'a? Amma abin da yake nassi, ko zai mutu ko kowa zai mutu, wannan dole a wa Allah da manzon shi biyayya. Amma abin da ya zama ƙoƙari ne na shin wannan yana iya zama tsawatarwa ko ba zai iya zama tsawatarwa ba, shi kan wannan a mutunta ɗan adam. Don haka shi ɗan adam yana da daraja, irin ka muzanta ɗan adam, ka kunyata shi. Jama'a, ina waɗanda suke manyan offices suke Walaƙanta waɗanda suke ƙarƙashinsu. Ɗan adam fa, wanda kake walaƙantawa ɗin nan da kake gani, shi ma yadda kake da family, yadda kake da mata da me, shi ma yana da mata. Mun gani? Wani ke gaya min mata wani lokaci suna yin haka a ofis, wanda yake ba mata ba kawai. Kirawo magidanci saboda yana direba, ci mashi mutunci. Wanda irin ki yana da kila ma irin ki biyu yake da su aje. Mace ke ma mace kike da kike mace, irin ki mace, ki mace biyu yana da su, yana ba su command. Don haka jama'a, a riƙa mutunta ɗan adam, a riƙa darajanta ɗan adam. Musulunci ya zo da kiyaye mutunci na ɗan adam. Allah ya samu dace. Nan za mu dakata. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah shi cikin zukata. To mun gama wannan babi. To in Allah ya kai kwananmu da iko, yanzu za mu je babi wanda yake magana akan shugabanci. Shin ana ba 'yan uwa ko kuma ba a nepotism? Eh, mun gane ko? Ya halatta in ɗan uwanka ya yi ka bashi ko bai halatta ba? Ya cancanta ka bashi ko kuma a'a zaka cuce shi kace a'a kada a zarge ka? Allah ya sa mu dace. To a da yake lokaci yayi, a takaitaccen magana da nika son in yi jama'a shine a halin da ƙasan nan muke ciki ta matsalar security, musamman abin da ya shafi arewacin wannan ƙasa, musamman gefen da inda musulmi suka fi yawa. Jama'a, duk da yawan security da ake ciki, mun ga abubuwan da kullun a kwana a tashi, kullun sabon abu ake fitowa da shi na wanda a je a dawo dai duka mu wannan garuruwanmu na musulmai ɗin nan suke shan kashi. Yanzu a kwanan bayan mun ambaci dalilin da yasa ko kuma cikin dalilan da yasa aka samu matsala ta security, economic hardship da mutane suke ciki. Fulani an sace dabbobinsu shekara da shekaru, shanun da suka yi gado shekara da shekaru tun kakan kakanninsu, yau babu su. Al'amarin da ya shafi kasuwanci babu shi, talauci ya yawa. Don haka wasu sun neman makansu mafita ko ta halat ko ta haramun. To kada ku manta mutanenmu waɗanda suke ‘yanci rani, waɗannan dai da muka ambata, waɗanda muka ce a ba su yi karatu ba for one reason or the other, ko dalili na iyayensu ba su samu dama suka kai su makaranta ba, ko dalili na iyayensu ba su da ƙarfi shine rashin dama, ko su iyayen ba su ahamo ba, da wasu dai dalilai. Su ne waɗannan suke zuwa cirani irin su Abuja, irin ƙasashenmu na kudu. Su ne suke yin kabu-kabu, su ne masu sai da nama, su ne masu shushana, su ne duka suke yin wannan petty-petty business. To yanzu mun ga waɗannan garuruwan na kudu suna ta korar waɗannan mutane 'yan kabu-kabu, 'yan acaɓa daga jihohin kudu suna dawowa garuruwansu. Garuruwan nan ko da suka bar su, wasu bala'i ne ya yi bala'i ya fitar da su, dole suka tafi. Wani yana da sana'a ce, wani noma yake, wani da riƙaƙƙar sana'a shi, amma saboda matsala, ƙila wani daga Borno yake, harkar Boko Haram ta durƙusar da shi, yanzu ya fita, ya hita hita kwatso, ya tafi kudu wajen nema. Wani IDP yake, irin bala'ukan da ake IDP, ya abin nan ya fice, ya tafi kudu wajen nema. To duk wannan talauci da muke ciki yanzu, waɗannan mutanen suna nan ana dawo mana da su. Kuma mu da shugabanni da masu faɗa aji ba mu da wani tsari, riƙaƙƙen tsari na iya consuming ɗin waɗannan mutanen da suke dawowa, ko waɗanda muke da su ba mu iya yanzu, kuma lodi yana ƙaruwa. Yanzu a unguwarku A state, matashi maji ƙarfi nawa ka sani wanda bai da sana'a, in yau ya tashi bai san inda zai samu abin kalacin shi ba? To waɗanda suka fita, kun ga abubuwan da suke faruwa. Kuma su ba su iya sana'a ba, kuma ko da su iya sana'a babu jari. Don haka wannan bala'i jama'a da yake don haro mu, kada mu ɗauke shi wai ma wani bala'i ne wanda impact ɗin shi, effect ɗin shi a nesa ne, ba a nesa yake ba, nan kusa-kusa yake. Wa'annan waɗanda suke abin nan ƙuta yaumin ne, za ka ga idan wajajen da suke yin business, abin da suka samu na wannan ɗan hustling da suka yi na wannan yini, za su je wajen masu aika kuɗin nan na abin nan, sending kuɗi, su aika 2,000 a yi cefane 3,000, kuma gobe haka. Jama'a, wannan musiba ta zo, me gwamnoninmu da sarakunanmu da malamai me muka shirya? Haka za mu yi mu saki baki, mu saki hannuwanmu muna kallon wannan bala'i, ko muna zaton wannan bala'in ba zai don haro mu ba? Waɗanda suke Abuja suna ganin dan sun kulle gidajensu, suna ganin wannan bala'in ba zai don haro mu ba. Don haka ina kira, kamar da muka sha kira a wannan mimbari, lallai jama'a kowa ya yi tunani ta hanya da za a walwale ko za a rage wannan kaihin bala'i na da ke tunkaranmu a ko'ina. Lallai 'yan siyasa ya kamata su tashi tsaye, malamai ya kamata a ci gaba da gaya ma 'yan siyasa gaskiya, sarakuna su kira 'yan siyasa waɗanda su ne gwamnoni, su ne ciyamomi, su ne 'yan majalisa, a gaya musu lalle a zo a yi zama da ya dace. Amma irin wannan taruka da ake yi kawai na a sha shayi a tashi, wala ba su kai mu ko'ina. Wannan ƙasa tamu da muke gani, ba mu da wata ƙasa wadda ta kai wannan. Haka ina kira, ina duk waɗanda suke da jin jina na kusa da na nesa, ina kira ga babban murya. Lalle tura ta kai bango, fitina ta yi fitina. Wallahi ba sojoji ba da duk 'yan sanda da aka saka, wallahi in ya zama mutane al'amarin tattali na arziki ya buwaye su, wallahi babu yadda za a yi. Don haka muna kira ga gwamnati ko ita ta duba wannan al'amarin. Lalle a yi tunani, amma ba ƙaramin bala'i ba ne. Mutane nan suna nan suna tashi suna dawowa. Waɗannan sana'o'inmu nan na 'yan kudu da sun koro mu, 'yan ana ganin exchanging ne, duk da cewa sun ƙware mu. Me mutanenmu suke yi a can abin nan? Waɗannan ƙananan sana'o'in muka ce ko? Ba su suke da pharmacies a can ba, ba su suke da harkar property a can ba. Waɗannan sana'o'i ne waɗanda 'yan naira 100, 200 su ne suke yi. To amma duk da haka ana ƙyashinsu. To me yasa mu ba za mu tashi ba, mu ma sana'o'in da garuruwanmu na musulmi mu ma mu karɓe su? Me yasa mutanenmu ba za mu shiga cikin harkar pharmacies ɗin nan ba? Hotel-hotel ɗin nan da mahi yawa garuruwanmu, idan ka je hotel hotels, in dai ba yanzu ba, mahi yawa ba na mutanenmu ba ne hotels. Wani ke gaya min cewa wai wani malami ya mashi fatawa wai cewa wai yin hotel wai haramun ne. Ai wani malami ba malami ne wanda ya kamata abin, yana rayuwa ne da mutanen can ƙarni na abin nan. Kun gane ko? Wanda suke ce ma Coca-Cola giya. Ko ba haka ba? Lokacin da baƙo, ko baka san mutum ba, idan ka yi baƙo za ka tashi ka yi me? Za ka iya aje lokacin da duniya take kwance, baka san mutum ba, baka san inda ya fito ba, akwai sarkin baƙi na aje kowa. Jiya jiya akwai wani yaro da ya zo ina son mu yi aiki da shi, amma wallahi sai da ni aika har Benue, wata lokacin gwamnati da ake ce ma Kwande, Kwande ko me, Sai da ni aika har can aka binciko gidansu aka bai, sannan kuma ni ce sai ya kawo certificate ɗin shi na riƙe. A da kana buƙatar wannan? To kuma sai a ce kuma yanzu muna cikin wannan yanayi, kuma mutanen mu kada su yi hotel, saboda sai mu bar mu arna su yi hotel, kuma in arna suka yi hotel kuma mu shiga. Wani irin ma'auni ne muke abin nan? To don haka wannan sana'o'in, tun da mu sun hana mutanen mu sana'o'in nan, me yasa mu ma sana'o'in da suke abin nan sai mu zo ba mu patronizing ɗin kowa sai namu? Ba mu ce kore su, ƙasa ta kowa ce, ƙasa ta kowa ce. Harkar walda ɗin nan, ‘yan kaɗan ne cikin mutanenmu suke abin nan, ba mu walda. Kanikanci ‘yan kaɗan ne cikin mutanenmu suke yi. Harkar electronics, me yasa sana'o'in in ma yanzu me yasa ba za mu karɓa ba? Shikenan yanzu mutanenmu sun dawo, ‘yan kabu-kabu sun dawo, yanzu bayan ‘yan mashin ɗin nan sun dawo, yanzu ka bari ka ga next abin da za a yi, ina ganin masu nama za a fara zuwa. Kun gane ko? 'Yan Sokoto da 'yan abin nan da ina ganin 'yan Zamfara sun fi kowa sai da nama a garuruwa. Gwamnoni su shirya. Wallahi yanzu next action ina ga masu nama za a turowa. Dan cewa za su yi sun gano naman nan kuna sa mashi guba ko kuna zuba mashi rubutu ko wani abu, kun gane? To don haka su ma za su shiga fawa. Kun gane? Su ma za su shiga me? Za su kama aikin fawa. Haka haka dukkan su gaba ɗaya wallahi sai sun koro su. Amma mu suna nan, don haka muna nan riƙe da hannu. Don haka ina kira ga masu kuɗinmu, kuɗin da kuke da su, kuɗin da kuke da su, ko kuɗin mene, ku fitar, ku taimaka ma al'ummarku, ku taimaka ma jama'arku. Kun ga dai yadda su maƙiyanmu suke yin wannan. To don haka ya kamata lalle wannan kira ya zama ya shiga kunnuwanmu. Jama'a, fatar Allah ya taimake mu, Allah shi ba mu rai da lafiya, Allah shi ƙara mana fahimta da kishi da hikima wajen tafiyar da al'amuranmu. Nan zan dakata. Zan ba da minti 1 ga wani wanda yake son yin magana. Minti 1. Malam Sambo.
Ka yi magana akan wancan da aka je da shi ya rungumi ɗan banga suka faɗa.
Eh.
Yanzu su aikin da suka yi shi ne ya sa shi ya kashe kanshi.
Eh.
Shi me matsayin mutuwan shi, sannan su kuma da suka sa shi ya aika su, me laifin su?
To, Malam ce shi wancan 'yan banga da suka sa ya rungumi, ɓarawo da ya rungumi ɗan banga ya tafi ya kashe kanshi, ya kashe ɗan banga. Me hukuncin shi? Hukuncin shi yana wajen Allah. Kun gane ko? Ehen, in Allah ya ga dama ya gafarta mashi da shi da ɗan banga. Kun gane ko? Da ya provoking ɗin shi. Kun gane? Ko ga musulunci akwai, ko da bai kashe ba, akwai hukuncin provoking. Kun gane ko? Ehen, akwai bambanci tsakanin mutum lafiya lafiya ya ɗaga hannu ya mare ka da kai provoking ɗin shi. Hukuncin ba ɗaya ba. Kun gane ko? Ehen, ko wajen, ko da an yi ramuwa to akwai ta'aziri wanda za a yi maka. Kun gane ko jama'a? Wani lokaci ko da mutum kai provoking ɗin shi yayi wani abu, kai ma da kai provoking ɗin shi za a duba kai ka abin sai an yi maka tsawatarwa. To don haka tunda dai ya riga ya mutu, inda bai mutu ba da sai mu ce hukuncin shi kaza. Kun san ko ga constitution ko ga doka ta Najeriya an ce akwai hukunci biyu da ba su da hukunci ko? Eh? Abin nan a yi mutum ya yi attempted ɗin coup ko? Okay, successful coup ko ba haka ba? Bai da hukunci shikenan. Kun gane ko? Ehen, da kuma wanda ya kashe kanshi, wanda ya kashe kanshi shi ma bai da hukunci. Ko ka taɓa ganin a constitution inda aka ce wanda ya kashe kanshi ga hukuncin shi? Kun gane ko? To don haka bai da hukunci. Waɗannan abubuwa guda biyu ba su da hukunci, amma ko ga shari'a ba su da hukunci, amma Allah wajen Allah shi Allah an bar ma shi ya sani.
Sauran 'yan bangan fa?
Eh?
Sauran 'yan bangan da suka sa shi suna mai bulala fa?
To ai wacce sauran 'yan bangar da suka gani, ban yi zaton gobe za su bi wani. Duk wanda ya gani an darje ɗan uwan shi a gaban tirela, to ban yi zaton gobe za a ce bi wannan ɓarawon ba. Kila ma ɓarawon ya ce muku akwai wasu kai na nan ce sai mun bi, ban yi zato zai bi ba. Kun gani ko? Ai ya zama izina gare su, ko ba haka ba? To don haka sun yi kuskure, shi ma ya yi. Don haka hukuncin su yana wajen wa? Yana wajen Allah. In Allah ya ga dama shi musu, ya yi mashi azaba. In Allah ya ga dama kuma shi yafe mashi. Kun gane ko? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kun gane ko?